Littafin Ƙarfin Sha'awa kashi na shida. Shiru Arsenal ta yi tana maimaita kalaman shi a ranta, wato idan ta fahimta daidai shi ne yake bata baby mai numfashi, shi ne Absar kenan ba Iffar ba kenan. Shi yasa Iffar ke tambayar ta ya ce baby? Me yake nufi da tambayar da ta yi masa? Wato dukansu biyu mazanta? Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Ita ce bata da kamun kai kenan? Tabɗijan, ai ko za ta nuna mai asalin rashin kamun kan nata. Tana cikin wannan tunanin ta ji muryar shi yana faɗar, ba da ke nake magana ba? Wani ɗan iskan murmushi ne ya so kubce mata. Tunawa ta yi da abin da za ta yi masa, sai ta yi saurin mayar da shi baki. Ta tura gabaki ɗaya cikin shagwaɓa ta shiga kukan iska tana faɗar, to ni ya AB ta ya zan iya gane ku? Ni ba wani abun da ya AB yake min, kawai ni ce yanzu na same shi na ɗauka kai ne, kuma ai kai ka san ba zan iya gane waye yake bani baby mai numfashi ba, amma kana min faɗa kuma ka san baby nake so, shi yasa na zo, kuma ai kai ne kake bani. Ni wallahi ba zan yarda ba, shi ne har da kirana marar kamun kai, bayan kai ne ka koya min, har da nono na fa kake sha, ji fa yadda ya yi min zafi, zafi yake yi, ta faɗa tana zaro hijabinta, dama ba wani kayan kirki a jikinta. Ya shiga diddira ƙafa a ƙasa tana dukan shagwaɓa. A take nonuwanta suka shiga yin tsalle, ɗuwaiwayenta kuwa suka shiga dukan juna. Ai suman tsaye Absar ya yi ya kasa magana, cikin rawar murya ya ce, kin gama please? Ya isa haka, ki yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ya faɗa cikin ya ƙarasa maganar a daburburce tare da saka hannu ya dafe maransa da ta shiga masa wani iri. Kamar yadda nonuwanta ke yi. Arsenal kuwa ganin yanayin da ya shiga a take ya sa ta ji babu daɗi. Wallahi ba zan yarda ba, hakan kawai kana min faɗa, ni ba ma san baby ni ba na son ma baby, baran je gun ya AB ya bani. Ai dai na san irin abun naku ɗaya ne, tunda kuma irin ku ɗaya ne. Ihu ta saka jin wata muguwar matsa da ya yi mata a jikin shi. Da ƙarfi ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗar, zan baki wallahi. A gigice ya yi maganar ya ƙara da cewa, muddin kina tare da ni kar ki gaji, kin ji ko? Kar ki gaya wa kowa abin da muke, kin ji ko? In dai baby ne kike so zan baki, kin ji ko? Shiru ta yana shinshinar wuyanta kamun ya ci gaba da faɗin, tabbas kamar mu ɗaya da Iffar, komai namu ɗaya, amma ban san baby, amma babyn kowa ba iri ɗaya ba ne, kowa da kalan nasa, akwai bambanci, ko mom ta san akwai bambanci lokacin muna yara, shi yasa yanzu ba ta gane mu sabida ba ganin baby ɗin take yi a fili ba. Lokaci ɗaya inda ace ta kalla babyn a yanzu za ta gane cewa muna da bambanci. Yana maganan yana matse mata ɗuwaiwayenta yana shafa su. Cikin fitar hayyacin shi ya ce, wayyo ɗuwaiwayenki laushi daɗi ƙanwata, wash Allah na, buɗe min na ga ƙasanki, kin ji? Aish, kina da ƙasa mai kyau ko ƙanwata? Yana nan yadda yake tun kina ƙarama ko? Buɗe min na gani ƙanwata. Wash, nuna min please. Aish, bara na sha nonuwanki. Wayyo daɗi nono, ina samu my angel, nonuwanki kamar na mom ɗinmu, har ma kin fi mom nono. Wow, zan sha baby, ya faɗa lokaci ɗaya. Ɗago nonuwan ya ga Ta yi yadda lips ɗin da suka yi tuni. Cikin sauri Arsenal da ke kallon yadda ya dabarbarce lokaci ɗaya ta janye kanshi daga nonuwanta tana faɗar, "A'a ya AB, baby please, ina so na ganta a fili, ka fara nuna min." Cikin shagwaɓa ta yi zancen kamar za ta yi kuka. Cikin sauri ya ce, "Ok ƙanwata, zan nuna miki yanzu kuwa." Ya shiga kunce bel ɗin wandonsa tare da zaro boxer ɗin. Aiko ta yi tsalle ta fito, masha Allah, ƙatuwa sosai, fara sol da ita, sai harbin iska take yi. Numfashi Arsenal ke kallo yadda yake yi abu kamar ba miskilin yayan nata ba, kamar wani zararre. Ido ta ƙurawa sandan girman, gabanta sai dukan uku uku yake yi tana ƙarewa halittarsa kallo. Haƙiƙa ta ji tsoro sosai ganin girmanta, amma ba wani can ba, sabida ita fa bata san abun da yake yi ba. Ita bayan shocking ɗin da ta gani a novel, dan iya shocking ɗin kawai ta karanta, hankalinta ya koma kan yadda za ta samu mijinta ita ma ta masa ta ga yadda zai yi. Sai ga yanzu za ta fara gwadawa kan miskilin yayan nata. Ido ta buɗe tare da buɗewa lokaci ɗaya, kana ta kama big pen ɗin shi ta riƙo ta da dukkan hannayenta biyu ta shiga shafa ta. "Ash, oh my angel, ah," ya faɗa cikin da ya ji domin hannunta akan fatar sandan girman nasa yake. Murmushin ganin yadda yake yi, duk idanuwan shi sun ƙara fitowa sun yi girma sosai, sai zare su yake yi. Duk da bata iya shocking ba, amma hakan ta shiga kusanto bakinta da sandan girmansa tare da zaro harshenta ta ɗaura a kan kaciyar shi tare da ɗan latsa daidai inda 'yar jiniyarsa ta kasance a tsakiyar tare da buɗe shi. "Wayyo ash," shi abun ya fito daga bakinsa. Afsar yana zare ido cikin tsantsar mamaki, me za ta masa hakan? Cikin sauri kuma ya toshe bakin shi jin ihu ya fara fita da ƙarfi. Sauke bakinta ta yi duka akan sandan girman nasa, duk da ta shiga dukawa amma ta riƙe kewayen kaciyar duka a bakinta tare da tsuke bakinta saboda tuni ta matse jin daɗi a bakinta. A take ta shiga tsotsa tana lashewa tana murzawa. Jaw sucking ɗin da ɗuwaiwayenta ke mata tare da tsotsar kaciyan shi cikin jin daɗi, bakinta na kakkarwa. Jin Afsar ya shiga yi yana toshe baki tare da zaro ido kamar wanda ya yi wa sarki ƙarya, yana girgiza mata kai kanshi. Wata zuƙa Arsenal ta yi wa kaciyarsa wanda ta sa shi sakin ihu bai ma san ya yi ba. "Wayyo daɗi, wayyo ash, my baby, my baby girl, wayyo Allah na, oh baby daɗi, oh don't stop, don't stop baby, go go, ah ah, so sweet, wayyo daɗi, sandan girma na Arsenal, sandan girma na," yana caccakawa, "daɗi zai kashe ni, my ƙanwata, wayyo mom, zo ki ga abun da take yi min, my twin, my twins, ka ce kar ta daina please, ah." A zabure Ifar da ke kwance a falo ya miƙe zaune jin ihun ɗan uwan nashi, sai dai baya fahimtar abin da yake faɗa sosai, amma tabbas ya ji ya kira sunan shi. Shi kaɗai ya rage a falon. Ita ko Arsenal ganin da ta yi duk ya gigice, sai ihu yake yi da kiran mutane, gashi ya riƙe kanta ya bau sai tura masa take yi yake yana ihu, ga sandan girmansa ta girma sosai, shi ko sai ihu yake har da kuka, numfashi har sarƙewa yake yi saboda wani irin azababben daɗi da yake ji wanda bai taɓa jin irin shi ba, bai taɓa tunanin akwai shi a duniya ba. Tunda uwarsa ta haife sa a duniya bai taɓa jin akwai wannan daɗi ba saboda yana da muguwar sha'awa.
Tsoro ne ya baibaye shi ganin yadda har idonsa ke rufewa suna buɗewa kamar zai suma. Cikin fitar hayyaci da rashin sanin abun da yake yi ya ce, "Wayyo sandan girmana mom, daɗi zai kashe ni, shi ha oh daɗi, daɗi ne nake ji, wayyo my twins." Bai ƙarasa ba ya fara zazzaga sabida ya zo ƙololuwar daɗi. Ganin hakan ya sa Asnal janye bakinta da ƙarfi dan ya riƙe kanta, ita kan duk tsoronta da wannan yanayin nashi tana janye bakinta ta figi hijabinta a gigice ta ruga a guje. "Wayyo zan mutu, kar ki bar ni please, marata dan Allah ki yi min, wayyo kaciyata, marana za ta fashe." Ihu Asnal kam ina Asnal kan ba ta ko jin shi domin har ta fita domin a gigice a bakin ƙofar shi ta tsaya sanya hijab wanda Iffar yake zaune ya taso yana faɗar, "Sai ke Asnal, lafiya me ya faru?" Ganin yadda take a birkice duk ta ruɗe, ɗagowa ta yi a razane tana kallonsa kamun ta ce, "Ba komai ya AB." "Kamar ya ba komai?" Bai ƙarasa ba ya ji ihun Absar yana faɗar, "Wayyo Allah na marana, wayyo zan mutu, na shiga uku, my twin, ka taimake ni." Ai bai san sanda ya ture Asnal ba ya faɗa ɗaki cikin tashin hankali ganin yadda Iffar ya faɗi a ƙasa sai wani juye-juye yake yi. A guje ta bar part ɗin ba tare da ta zame ko ina ba sai part ɗin Girani. A falo ta samu Girani tana faɗar, "Ke lafiyar ki kuwa?" Amma ina ko juyowa bata yi ba ta shige bedroom ɗinta da mugun gudu ta je ta duƙunƙune abunta tare da fashewa da wani kukan da bata san me dalilin yin shi ba. Iffar kuwa yana shiga ɗakin yayi turus ganin Absar kwance kuma pen ɗin shi a miƙe samɓal tana harbin iska. Shi kansa ya razana ganin girman sandan girman ɗan uwan nasa inda ya wani tashi yana dukan iska. Absar ya yi wani ƙugu yana kiran sunan shi, duka biyu hannayensa ya damƙe shi, idanuwansa ke kafewa wuri ɗaya kamun komai na jikin shi ya sake. Wani mugun razane ya yi kanshi yana faɗar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, my twins," ya faɗa a gigice tare da tallafo jikinsa, amma ina kamar matacce, sam ba alamar numfashi a tare da shi. Kuka Iffar ya fashe da shi yana jijjiga Absar tare da kiran sunan shi, amma sam kamar yana yi da gawa. Miƙewa da sauri ya nufi ƙofar fita yana, "Wayyo ɗan uwana, wayyo ɗan uwana." Har ya murɗe handalin ƙofar sai kuma idonsa ya sauka a kan pen ɗin shi da ke tsaye har yanzu sai ƙara cika take yi. Dawowa ya yi ya ɗauki wandonsa da ya gani a ƙasa ya saka mishi, sai da ya kawo ƙugun shi wandon ya ƙi rufewa domin ya yi da ƙyar ya yi da gaskiya amma pen ɗin shi ta ƙi shiga wandon. Ganin yana ƙara ɓata lokaci ya sa shi barin wandon a haka ya ɗauko jallabiya ya saka mishi. Ya saka mishi sai ta sauko har ƙasa ta rufe mishi al'auransa kar mutane su same shi a hakan, amma duk da hakan ga ta a tsaye cikin jallabiya. A haka ya bar sa ya fita yana ta kuka, duk jikin shi ya yi sanyi domin ita kan gaskiya shi kan gaskiya Iffar gaba ɗaya jikin shi ya mutu. A haka ya isa bedroom ɗin Sheikh Jalaluddin, yana zaune yana aiki a system ɗin shi. Gimbiya Sulaisa na gefen shi tana linke kayan shi. Iffar ya shigo ɗakin ko sallama bai yi ba, dukkansu ɗagowa suka yi tare da zuba mai ido kawai gabansu na faɗuwa a rasa wanda zai ce masa wani abu. Shi ko cikin kuka da yake yi ya isa gun Abi ɗinsu kawai ya faɗa jikin shi yana ƙara fashewa da kuka. Cikin tashin hankali Sheikh Jalaluddin ya shiga shafa bayan shi alamar rarrashi.
Domin kukan ya fara yi masa yawa. Bayanin ma ya kasa yi musu, amma ina, kuka sai ƙara yi yake sosai. An rasa dukkan wanda ya fahimce shi a ɗakin ɗin. Jalaluddin ya yi ƙarfin halin ɗago shi daga jikin shi kana yana share mai hawaye suna ƙara fitowa. Cikin dakiya ya ce, "Me ke faruwa ne 'yan biyu na? Wa ya taɓa mini kai ne? Menene ya faru? Ina ɗan uwanka?" Duk a tare Sheikh ke mai tambayar nan domin sai tsinkewa gaba yake ji. Zuciyar shi na yi. Shi ko Ibad cikin sabon kuka da ya zo masa ya ce, "Abi, Abina." Ido Gimbiya Sulaisa ta bi shi da shi, bata ce komai ba. Ta zaro cikin tashin hankali ta ce, "Me ya sami Abi ɗin naka?" Kafin ya bata amsa tuni Sheikh Jalaluddin ya miƙe yana faɗar, "Ina Afsar ɗin yake?" Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba. Na gode sosai.